Sai magana ta biyu shine da aka yi magana kan idan da mutum zai sadu da iyalinsa da condom ko kuma ya naɗe, kamar da su malamai a can suna magana kirtani, mutum ya sa tsumma ya naɗe zakarinsa ya sadu da matarsa. Wasu suka ce babu wanka bai fitar da mani ba saboda fata da fata ba su haɗu ba. Shine muka yi misali da condom, cewa mutum ya amfani da condom zai zama a wajen wasu malamai babu wanka, a wajen wasu malamai da wanka, saboda kasancewa fata da fata ba ta haɗu ba. Saboda wasu malamai suna ganin idan da mutum zai naɗe zakarinsa da kirtani ko da zare ko kuma da yadi ko da tsumma ko da leda ya sadu da matarsa, to in ya gama bai mani ba ba zai wanka ba saboda fata da fata ba su haɗu ba. Amma wasu malamai suna ganin ko ya yi jima'i da ita bai mani ba ko ya yi sai ya yi wanka. To abu na uku da ba a faɗa ba shine bayanin cewar mutum ya sadu da iyalinsa amma kuma bai fitar da mani ba, kamar wanda shekaru suka yi masa yawa, ko kuma wanda yake sun daɗe da matarsa, ko kuma wanda yake ƙila ya sadu da ita sau ɗaya ya yi sau biyu, mai na uku ya zama ya sare amma kuma ba zai iya fitar da mani ba. To ba shi ake zance ba, ana magana mutumin da saduwar farko ya zama ne ya bakin ƙoƙarinsa amma har jikinsa ya sare amma bai fitar da mani ba, cewa ba zai wanka ba. To wannan matsala a lokacin sahabbai ana ta samun saɓani akan cewa alma'u min alma, idan mutum ya san da iyalinsa in yayi mani ya wanka, in bai mani ba zai wanka ba. To wannan a haka suka dinga tafiya, sai zamanin Sayyidina Umar ya ce da sahabbai a yi bayani guda ɗaya. Sai aka ce to dalilin da ya sa annabi ya ce alma'u min alma, cewa idan aka sadu da iyali ba a yi jima'i, aka yi jima'i ba a fitar da mani ba za a yi wanka ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin tafiya a hanya a Madina, sai suka wuce ta gidan Ka'ab bin Malik, Ubay bin Ka'ab kai, Ubay bin Ka'ab, sai aka yi sallama da shi, sai ya fito cikin gaggawa dan ya ji annabi na sallama. Sai annabi ce, na ga alama kamar dai mun maka gaggawa. Ya ce ai ina kaza ne kai mun sallama, sai na daina na taho, na tsaya ne wanka sannan na taho. Ya ce to ai alma'u min alma, in baka fitar da mani ba ai ba za ka yi wanka ba. To da haka sai wasu malamai kamar Sayyidina Usman suka ɗauka idan mutum ya sa da iyalinsa bai mani ba ba zai wanka ba. To sai ka dinga samun saɓani tsakanin sahabbai. To sai Sayyidina Umar ya ce to dole a samu matsaya guda ɗaya. Ya ce a je a tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi wannan ta ce ku je ku tambayi wanci. Aka tambayi wannan ta ce eh, yana afkuwa a nan gidan ba tare da an fitar da mani ba. To Sayyidina Umar ya ce to daga yau wanda duk ya sayar da iyalinsa ya yi mani ko bai mani ba dole ya wanka. Ya sa hukunci. To Sayyidina Usman shi ba ra'ayinsa kenan ba. To da aka fita daga majalisa, 'yan tsegumi kamar ka ce 'yan jarida in a yanzu ne. Mun ji labari an ce Umar bin Khattab ya yi doka ya ce in ka yi mani ko baka yi mani ba dole ka yi wanka. Ya ce haka halifa ya ce. Za kai ba ra'ayinka ba ne. Ya ce to ya zan yi tunda halifa ya ce shi za mu. Da haka Sayyidina Usman ya ajiye fatawarsa yake fatawa da bayanin Umar. To da ya zama halifa kuma ya dawo kan nasa ra'ayi. To kuma a ƙarshe malamai suka koma kan ra'ayin Umar saboda ya fi. An fahimta. To kawai abin da zai gwada maka biyayya, cewa Sayyidina Usman ya ajiye ra'ayinsa don biyayya ga shugabanci. Shi yasa malamai suka ce idan ka tashi da azumi a nan garin ka je wani gari ka tarar su suna sallah, to dole ka yi sallah, ko da kai naka 28 ne ko 27 ko 29, in ya so daga bayan 27 ne ko 8 sai ka cika don biyayya. An fahimta. To.